Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, ga bayani akan magani na istimna'i. Haƙiƙa istimna'i, ma'ana wasa da al'aura, yana ɗaya daga cikin cututtukan da suke damun al'umma a wannan zamani. Akwai mutanen da sun kasance suna aikata istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Akwai wanda ya kasance saboda wasa da gabansa da yake yi har jijiyoyin gaban nasa sun kumbura, sun samu matsala. Idan jijiyoyin gaban sun kumbura, akwai wasu jijiyoyi guda biyar a gaban mutum, idan sun kumbura wannan jijiyoyin sakamakon yawan istimna'i da mutum yake, zai kasance gabanka baya tashi. Akwai wanda za ka ga idan ya zo yin jima'i da iyalinsa sai ya ja gaban nasa ma sannan yake iya miƙewa, sakamakon a haka ma gaban nasa ba zai iya miƙewa ba. Akwai wanda za ka ga a daidai kan ƙwaƙwalwarsa yakan sa haddasar masa da matsala ta yawan mantuwa, sai kuma matsala ta rama. Mutum zai kasance yana yawan samun rama a jikinsa, sai kuma yawan tunani. Da yawa akwai waɗanda sun kasance suna yin kallace-kallace a wayoyinsu ko a kwamfutocinsu, kuma wannan kallace-kallace ne wanda ya kasance na batsa na ɓangaren wasa da gaba. Zai kasance mutum tun yana yi yana jin daɗi, sai ya zo ya yi aure, sai ya kasance idan ka je wa iyalinka minti 1, minti 2, sai ga kai saurin kawowa. Haƙiƙa istimna'i yana haifar da cututtuka masu tarin yawa. Akwai magunguna wanda idan ka yi amfani da su za ka warke daga matsalar istimna'i kuma gabanka zai dawo daidai. Amma haƙiƙa akwai mutanen da za ka ga gabansu baya tashi sakamakon yawan istimna'i har jijiyoyin sun kumbura. Wani lokacin za su ga maniyyinsu yana yin kauri, bayan ya yi kauri kuma sai ya kasance kuma minti 1, minti 2 sai su yi saurin kawowa, ga shi ga rashin ƙarfi na gaba.